To tun daga wannan lokacin suke aure kuma har zuwa yau ɗin nan.
Mm.
The oldest Chinese couple na da mutum ya koya, mutum ya google zai iya tararwa.
Mhm. Eh, a wannan eh.
Suna nan da ransu.
Mhm.
Shi yasa 'yan garin suke cewa tun da suka san su tare suka san su. Tare suke komai da komai, abin ɗin su tare, komai ɗin su tare.
Eh.
In wannan ka gan shi da tsintsiya za ka ganta da tsintsiya. In haka suke har zuwa wannan lokacin.
To.
Allah ne ya taimake su sun iya fahimtar yaran su ko kuma wani ya gaya musu ko wani abin.
Mm.
To ɗaya daga ciki akwai ɗaya couples ɗin su ma Americans ne su kuma.
Eh. Mm.
Su kuma sun yi aure a wajen 1947 da yake gaya min.
Mhm.
1947 ɗin nan har ba su daɗe da mutuwa, bai fi shekara 2 ba suka mutu.
Eh, wato ba a daɗe da yaƙin duniya na biyu ba.
Kuma yawwa, amma sun shekara 60 da wani abu su ma tare.
Mm.
Kuma tsananin soyayyar juna. Kuma tsakanin wato da suka zo in wannan ya kamu da rashin lafiya, wannan ma sai ya kamu da rashin lafiya.
Mm.
Wato yanda wannan sinadaran da muke magana suke abin nan su suna da tasiri, sun haɗe a cikinsu.
Mm. Kamar gaba ɗaya sun haɗe ma.
Da wannan ya kamu da wannan sai ya kamu da rashin lafiya.
Mm.
Har da lokacin da suka zo mutuwa shekara 2 baya ɗin, da wannan ya kamu da rashin lafiya, ɗayan ma sai ya kamu.
Mm. Mm.
Aka kwantar da su a asibiti tare kusa da juna.
Mm.
Lokacin da ita za ta fara mutuwa sai ta rinka miƙo hannunta, 'ya'yan suka gani sai suka matso da gadon wancan, sai aka miƙa hannu, ashe so take ta riƙe hannunsa.
Eh. To.
Tana riƙe hannunsa sai ta mutu. Bayan minti 40 shi ma ya bi ta.
Ikon Allah.
Ya bi ta. Saboda haka akan samu irin waɗannan abubuwan.
Mm.
To amma mu wato abu muhimmi mu musulmi, kamar yadda muka faɗa ne, kamar yadda Ibn Qayyim ya muka faɗa cikin yadda ya faɗa cikin Albabur Rabi ɗin nan, gaba ɗaya al'alamul ulwi was sufli din, sama da ƙasa fa gaba ɗayanta an halicce ta ne bil mahabba, da soyayya, wali ajliha, dan kuma a tabbatar da soyayya.
Mm. Eh. Eh. Mm.
Idan ya zamanto mu musulmi ba mu iya tabbatar da wannan, mun yi aiki da wannan dan mu tabbatar da wannan soyayyar ba, to hakika akwai matsala a cikin rayuwar mu.
Eh. Mm. Haka ne.
Sai dai ya zamanto misali mu ta karanta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana ƙaunar Nana Aisha radiyallahu anha, har ma faɗar ma a ce wane yana son abu, yana ƙaunar wani abu, wato abun kunya ne.
Allah ya Eh. Mm.
Ina tuna ɗaya daga cikin waccan shekarar da muka yi shirin, sai ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ya sa mar so shine yana son mata.
Eh. Mm. Eh.
Dace ba da wannan ma'anar misali wai ko kusata ko wani sai aiko mana ya ce a'a san ba haka ba ne, sai dai mu ce matansa na aure.
Mhm.
Na ce mar san ba haka ba ne hadisin, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya ce, wannan shi ya faɗa da bakin sa, ya ce hubbiba ilayya min dunyakum an-nisa, Allah ya sa mun san su a cikin zuciyata.
Mm. Mm. An-nisa. Mm.
To saboda shi mun taso ne a wata al'ada kan cewa faɗin wannan ma wani aibi ne, ya zamanto ka ce wai akwai wannan ma.
Eh. Mm. Mm. Haka ne. Mm.
Yanzu ai misali ai aibi ne mu misali a nan ce kai akwai soyayya tsakanin mahaifina da mahaifiyata.
Mm. Eh, wannan sai a ji wani bambara kwai haka.
Kaga sai a ce ma ya rashin kunya ne, mutum ya ci musu mutunci ko wani abun.
Eh. Mm.
Amma kaga misali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai faɗa yi ƙarara akan cewa Nana Aisha aka cewa ka fi so.
Mm. Mm. Ya faɗi cewa ga ta nan.
Ya faɗa ba tare da wani abu ba. In ba lalle ba ne ya zamanto mahaifa idan ya shekara 60 a zo a ce wace ce masu wace wadda ka fi so, wace ce masoyiyarka, ya faɗi matarsa ko ita matar ta faɗi mijinta.
Mm. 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 Haka ne.
Ce abun bai kamata ba.
Mm. Eh.
Wato abin to saboda ba wai wani abu ba ne dalili, saboda yanayin cewa haka aka taso.
Haka ne.
Kuma sai ya zamanto wannan al'adar sai ta lulluɓe har ya zamanto abun kunya ne.
Ta lulluɓe.
A cikin yaren soyayya da za mu yi magana, ɗaya daga cikin misalan da nake bayarwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan zo ya kwanta ya ɗora kansa kamar ya matashi da wato kafar na Aisha radiyallahu anha, ko kace ɓangaren cinyar ta misali.
Mm. Eh. Mm. Eh. Mm. Cinyarta, eh.
To amma yanzu misali mutum kawai sai ya shigo kwatsam da girmansa, bayan ya girma watakila ya yi shekaru, sai kawai ya zo ya tadda babansa a wannan yanayin.
Mm. Eh. A duniya ta abun nan.
Watakila sai shi kansa ɗan ne zai ce kai wallahi baba bai dace ba haka. Watakila sai ya rinka ganin watakila yawa babansa inkari.
Mm. Eh.
Amma manzon Allah yana shekara nawa aka yi wannan?
Mm. Lallai.
Dab da shekara 60 ɗinsa.
Haka ne.
Saboda an tafi yaƙi fa na bakwai.
Eh.
Yaƙin Banil Mustaliq.
Ah, eh.
Banil Mustaliq an tafi yaƙin shekara ta wajen 6 zuwa ta 7 aka yi wannan yaƙin.
Mm.
Kaga idan ka ƙara a kan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga ya shekara 10 ne.
Ya zama shekara wajen 60 kenan.
60 ba kaɗan.
Eh, wajen kusan ƙwarai.
Ka gane? To amma sai ya zamanto manzon Allah ya yi wannan, kuma har Sayyidina Abubakar sirikinsa ya zo ya tadda ita A haka manzon Allah yana wannan yanayin, ita bata tashi ta yi firgigit, ta tashi ta ce abin kana wani abin kunya ba.
Mm.
Har ma ya rinka yi mata faɗa saboda ita ce ta janyo tsayuwar.
Tsayuwar da aka yi.
Saboda sarkar ta ce ta faɗi, ba a ga sarkar ba, ake ta nema, ake ta nema.
Aka ce a tsaya a duba.
Mutane har ma suka yi wa sai na Abubakar radiyallahu anhu korafi kan cewa ya kamata dai a tafi, ya kamata a tafi. To waɗannan abubuwan ya kamata ya zamanto a kula, ya zamanto a yi. Ina ganin kamar ba mu iya shiga wannan yaren saboda lokacin gashi nan bai fi saura 'yan mintuna kaɗan ba saboda
Wannan gaskiya saboda akwai maganganu da yawa. Kuma lokaci gaskiya ya kamata mu ba masu sauraro su ma dama.
Jiya ba mu ba su ba, yau ina ganin za mu dan ba su.
Sosai. To zan maimaita lambobin da masu sauraro za su kira, za su yi amfani da wannan lambar 08174857777, wato 08174857777. Masu turo su kuma saƙonni na abun nan karta kwana za su yi amfani da wannan layin 08120200336. To da fatan za a shiga kan maudu'i kai tsaye, ba za a tsaya abin nan kai tsaye ba.
Wannan da Allah mun gode, Allah ya saka da alheri da waɗannan abubuwan. Ina ganin Allah ya saka muku da alheri, mun ɗauke mu.
Lallai.
Saboda haka ina ganin akwai tambaya sai mu yi. Mutane da yawa suna zaton ba ma karanta wato saƙon karta kwana. Muna karanta, amma waɗansu ne ba wai wato mubasharatan suke da alaka ba, waɗansu suna da alakar, amma alakar sai zamanto kamar wani shiri ake son mu yi sabo akan waɗansu abubuwan, to sai zamanto akwai ƙalubale sosai.
Saƙonni, Haka ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Eh, barkan ku da ƙoƙari malam.
Na'am, barka dai.
Yawa, sunana Ibrahim Yusuf Bello daga nan Koki.
To Malam Ibrahim, barka dai.
Malam, gudun na ji bayanan ka gaskiya, to amma abin da nake so a dan ka kusan yanzu hankali ga musamman ga tsofaffi, ba ga daga an samu yara in an nan ga kamar ana da yara da yawa, irin maganar soyayyar nan kwata-kwata babu ita.
Gaskiya ne, wato shine dalilin da zai sa za mu yi maganar akan yaren soyayyar insha Allah gobe da za a muka so, saboda soyayyar dama abin da ake so ta zarce har ya zamanto a bar duniya. Wannan Allah ya sa da za mu yi ƙoƙarin mu yi bayani, kuma ba wai ɓangare ɗaya ba ne gaskiya, mazan da matan duk gaba ɗaya abubuwan a ɓangaren mu ne dubiyin. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, Allah ya gafarta.
Na'am malam.
Ina maka fatan alheri, kana tare da Multari mai ladanai da ke unguwar ladanai, direban tifa.
To na'am malam Mutari.
Malam, ni dai abin shirin na kusanta ne a kan lokaci, ban san akan wani maudu'i ake ba.
To in Allah ya sa da ina ganin lokaci na gaba insha
Ka tara abin nan ba.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sai ka
A kashe rediyon nan ko kuma sabbin.
To malamai, ina muku fatan alheri.
Mun gode.
Yawwa, sunana Abdulaziz Fage.
Na wannan rediyon ko ka matsa gefen rediyon ko ka kashe ko kuma.
To.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, barkanku da yamma.
Yawa, barka.
Malam, barka ka dai.
Yawa, suna na Muzakkir Malam Isa Zangon Gabas, ɗan ƙungiyar Aminan Juna.
Na malam Muzakkir.
Ya ni tambayar da nake so in yi, malam, zaka ga yanayi na ɓacin rai, mutum yana son abu amma yanayi na ɓacin rai sai ka ga ya sa mutum ya zo ya ce shi kwata-kwata baya son wannan abun, san ayi ayi yin duniya, kuma sai ka ji ya ce baya son wannan abun. Daga baya kuma sai ka ga ba a ƙara lallashin sa ba, ya zo daga baya ya ce yana son wannan abin. Shi kuma malam, wannan yanayin a wanne yanayi za a saka shi na soyayya?
Shine Yawa, shine abin da dama yaren soyayya yake ƙoƙarin bayyana maka, satisfaction ne.
Kwana lafiya.
Yayin da misali mutum yarensa ɗaya daga cikin yare misali ko kalmomi ne ko waye ya zo yana neman ya kusanci mace, sai ya zamanto sai ta ɓata masa rai, zai iya zamanto ya fushi gaba ɗaya, Ya zamanto wannan ma maganar wato kusata ko ta matso kusa da shi ma baya so.
Babu ita.
Sai ya ɗau lokaci, amma daga baya kuma idan an zo an yi mar an zo an wato ya samu gamsuwa ɓangaren yarensa, sai ga ya dawo wannan abubuwa. Wato abin da ake nufi shine idan mutum bai samu satisfaction, wato gamsuwa ta ɓangaren da yake buƙata ba, to babu yanda za a yi ya zamanto ya so wannan abin, sai ya ji ya tsana. Kuma dalilin da ya sa kenan masu waɗanda Allah subhanahu wataala ya buɗa musu ƙirjinsu suka yi magana akan waɗannan yarurrukan, suka ce akwai na farko naka, idan ka rasa na farkon nan to duk ragowar abubuwa shirme ne. Har abinci idan mutum wani lokaci idan aka bata mar a yarensa, sai ya sa a bakinsa sai ya ji abincin kawai bai mar Sai ya tashi ya fita, sai ya ji gidan ma yana mar zafi.
Bai masa ba. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Akarmakallah, barkan ku da aiki.
Yawa, barka dai.
Ɗalibin naku Umar dai na Daneji daga ƙungiyar Daneji amintacciya.
To Malam Umar.
Na'am.
Eh, a aiki kuma.
Lafiya, alhamdulillah.
To akarmakallah, da akwai kamar yanayi yanzu na gashi mutum yana son wanda kamar mace da namiji haka. Zaka ga yana ƙaunarta tana shauƙin sai yana shauƙi, ita ma tana shauƙi. Zaka ga an yi auren, amma da an yi auren to ƙarshe sai ka ga da akwai abin ma da zaka ga kai gaba ɗaya ta fita da karansa. To shi ma wannan yana daga cikin wannan layi wanda gidan ma zaka ga ba ma ya ƙaunar ma ya doso kai ya ce za shi gida, har gwara ma ya ce ga shi a waje yana hira da abokanansa, amma duk da zai je gida zaka ga yana tsoro, yana wani razani, amma zaka ga kafin a yi abin yana ƙaunarsa tana ƙaunarsa, amma da an yi sai ka ji wannan abin ya shigo cikin su. An fahimci tambayar ta ko?
Eh.
Umar ɗaya na Daneji da ƙungiyar Daneji amintacciya. Assalamu alaikum.
Alaikum salam. In Allah ya sa na ganin wannan wato yanayin mutum ya da yana son abu ya zo ya tsani abin nan ɗin nan goban lokacin da za mu yi bayani, duk da dai a taƙaice za mu yi saboda mun riga mun yi shi gaskiya da ɗan faɗi, sannan kuma mun rubuta gashi na a cikin littafi, saboda haka ba za mu tsawaita ba, amma dai za mu yi ƙoƙarin mu mu yi ƙoƙarin bayanin a gurguje da misalai yadda mutane za su gane insha Allah.
An yi wannan ƙwarai. Ai, a kawo abun bayani, Haka ne.
Na'am, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Muhammad Awal Dauda Gwammaja ne.
To Malam Muhammad Awwal.
To Allah dakta, ni tambayan da nake da shi shine wai da Allah a taimaka min, ita soyayyar nan ya ake ma ake shigar da ita zuciya ne haka ce ka ga musu kana son mutum? Wannan shine tambaya ta Muhammad Awal Dauda Gwammaja.
Ya danganta, wato kai maganar da kake ta soyayya, soyayya kala biyu ce. Akwai soyayyar da kai za ka yi, wanda shine muka yi bayanin cewa wanda a musulunce mutum zai yi abin nan ɗinsa. Akwai kuma soyayyar da mutane suke ɗauka, wadda ita ce soyayya wanda kamar yadda muka faɗa a cikin a lokacin da shi abin nan ya rubuta wannan littafin nasa, The Road Less Traveled. Wato soyayya verb ne, wato aiki ne, ba wai mutane sai ba ya kawai ya ji abu ya tsarta a cikin zuciyarsa. Ba wannan ba ce soyayya.
Ita wannan ba ita ake kira soyayya ba.
Ba ita ake nufi soyayya, kuma ba soyayya ba ce. Shi yasa takan zo ta tafi. Ai suna kwatanta wannan kamar emotion ne, wato atifa ce. Kamar yanzu ina cikin wato tsananin farin ciki, wani yana cikin farin ciki yana murna ana waye, kwatsam kawai yana cikin wannan farin cikin da annashawar sai a ce mar ai gashi matarsa ma ɗansa ko babansa ai an yi mar hatsari ya mutu. Kaga sai ya koma daga kololuwar farin ciki zuwa baƙin ciki.
Zuwa kololuwar Ciki lokaci guda.
To kamar haka wannan soyayyar irin wannan da shi malam yake faɗa cewa ya mutum zai ji haɗarsa a cikin zuciya. A'a, wannan falling in love, shaghafahul hubb, waɗannan kamar yadda Imratul Aziz ta yi, ba shi ba ne hakikanin Soyayya sadaukarwa ake, soyayya aikatawa ake, soyayya yi ake, soyayya janyowa ake.
Ba shine soyayya ba.
Ai za ga cewa mutum, ai da wuya ka ga mutum ya haifi ɗa baya tsananin sansa. Amma akwai wanda yake cewa ina so misali na kamu ko na faɗa cikin soyayyar ɗana.
Kamu da son ɗana. Babu wannan.
Amma zai iya rabuwa da duk wanda zai rabu saboda ɗansa. Wannan abin da ake nufi kenan da soyayyar. Na'am.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wannan wani yana tambaya yana cewa shin wai akwai wai abin da ma ake nufi wai soyayya ta hakika? Ci ƙwarai ko akwai soyayya ta hakika. Ai dalilin da yasa waɗansu kenan ma suke sadaukar da kansu saboda tsananin son wannan abu. Tun daga son Allah subhanahu wataala, son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Ismail Awal Sarki daga ƙungiyar Sa'a ta Musamman jihar Kano.
To Malam Ismail.
To alhamdulillah, a gurguje akwai tambayar da nake so na yi guda ɗaya. Sakamakon zaka ga ita soyayya kamar an fara ta tsawon shekara 5 ana yinta. Amma kuma a cikin soyayya sai lokacin da aure ya zo ko kuma an kusan samun riba soyayya nan, sai.
Sai kaga ana samun faɗace-faɗace tsakanin ita budurwar da shi saurayin, wanda daga ƙarshe sai kaga an ce an ruguza wannan soyayya gaba ɗaya. Idan aka rabu, to wani abu da yake faruwa, wata gaba ce wadda idan aka fara yin ta, wataƙila tsawon 'ya'yansu wanda za su haifa, kowanne idan ya je ya aurata, sai ka ga wannan gabar ta taso ta to ta yi girma sosai ta faɗi. To shin me yake kawo wannan? Dama ita soyayyar nan babu ita a farko ne, ko kuma gaba ɗaya soyayyar ce ba a gina ta ba ake yin ta haka? Wannan dai shine tambaya ta, Ismaila wata isa ta musamman ko.
Malam Ismail, abin yana da sauƙi.
Mm.
Idan ya zamanto irin wannan har mutum ya zamanto ya wannan abin ya faru, abin da ake nufi shine lokacin da ya ganta yake santa, waɗannan matakan da aka faɗa.
Mm.
Kaga akwai mataki na jawuwa, shine kamar yadda yake faɗa ɗin, suna son juna, suna ƙaunar juna, kuma an daɗe an ɗau wannan lokacin.
Mm. Mm.
To bayan nan sai su zo su fahimci juna. To a cikin fahimtar wannan junan tana iya yiwuwa ko wani dalili ya janyo a cikin abubuwan da su shine soyayya a cikin yarensa, sai ya gano cewa ba ta da shi, ko kuma ta taɓa wannan ɓangaren.
Mm. Mm. Mm.
Ta wato ko ta wato ta samar da tasgaro a cikin wannan ɓangaren nasa.
Mm.
To sai ya ga cewa to tunda bai samu biyan buƙata a wannan yaren nasa na farko ba, ko ita bata samu a na farko ba, sai ya zamanto shi kenan an taɓa mar wannan ɓangaren, sai ya ji haushi.
Mm.
To daga jin wannan haushin idan dama wato matsalar abin yake faruwa, idan ya zamanto mutum sama ya hau, ai kamar yadda shi su ma suke faɗa ne a kasuwanci, the higher the risk.
Shi kenan sai kuma. Mm.
Ai wato kasadar da mutum ya ɗauka ta yi yawa in soyayyar da zafi aka yi.
Mm.
To aka zo faɗowa ma haka ne, kamar mutum ne ya hau wato bene mai hawa 15, idan ya zo zai duro ƙasa, kaga saurin zuwansa ƙasa ai yana da abin nan.
Mm. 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 Tafowa zai gaba ɗaya da sauri. Mm.
To kamar haka idan ya zamanto wato ƙila ba bene ya hau ba, ɗan kujera ya hau, kaga saurin zuwa durowar tasa ba zai zamanto daidai ba.
In zai duro. Mm.
To kamar haka idan soyayyar ta yi kyau, wato ko kuma ta kai wato ƙololuwa, to faɗuwar ma ƙololuwa wato da sauri yake zuwa, da zafi zai zama.
Nan da nan ya zo ƙasa. Mm. Mm. Da zafi za ta yi, ta tafi ma wataƙila gaba ɗaya da mutum.
Na'am.
Mm.
Wannan kamar yadda, na'am,
Mm.
yana maganar wannan true love ɗin, wai akwai, na ce ƙwarai kuwa, tun daga san Allah da san manzon Allah da sa duk hakikanin soyayya ake bayyana wa mutane.
Mm. Lallai kam.
Assalamu alaikum.
Eh. Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Sunana Sama'ila mai bulo gobura.
Na'am.
To malam, sunan ba mu ji ba sosai ko?
Yawwa. Ita babbar
Bayan Sama'ila.
Mm.
tawa kai irin wannan soyayya da kake magana, har yanzu akwai masu yin irin ta dan na ganta.
Wacce ba?
Wace?
Saboda wallahi saboda wasu da ke da masu su kansu ya bani sha'awa.
Wato kana nufin tsofaffi, waɗansu dattijai kenan ko?
Ai tsofaffi ne dan wasa da dariya har da dan duka haka sama sama.
Yawwa, to a dama ba za a rasa ba malam. Kawai dai mu al'adar mu ce kamar yadda muke faɗa, yawanci wannan abun ba shi da wannan muhimmancin a nan.
Mm.
Eh, gaskiya ne da sunana
Mm.
Ba a bashi muhimmanci.
Sama'ila.
Allah ya taimaka malam Ismail.
Eh. To kamar ana yi mana ishara da lokaci, ban sani ba.
Mm.
Na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Muna magana da Umar na Gwandu daga nan Goron Dutse.
Na'am.
Na'am.
Malam, wallahi ni ma abin da zan ci kawo wani misali sai daga kuma kun kawo shi irin mun da malam yake bayanin cewar kaga yara yanzu in aka yi aure sai gansu sun nesa da iyayensu. To wannan ma yana daɗa kawo irin matsantsalo a cikin irin harkar auren.
Na'am.
Domin na taɓa samun ɗan uwana ma hakan ta kasance da shi.
Mm.
Wallahi malam.
Allah ya rufa asiri. Wato ko kuma su iyayen su yi nesa da 'ya'yansu, duk biyun ne. Ko 'ya'yan su zamanto sun yi nesa ko iyayen su yi nesa. Dan ɗaya daga cikin al'adar mu wadda ba lalle wannan abin ya zamanto daidai ba, wato su iyayen ba sa ziyartar gidajen 'ya'yansu, ba sa zuwa, ba sa sanin waɗannan abubuwan.
Gaskiya ne wannan.
Kuma saɓanin yadda koyarwar wato sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Umar, Amr ibn al-As, lokacin da ya aurar da ɗansa Abdullahi, kullum sai ya je gidan ya tambayi matar ɗansa, yaya, me yake, me ya faru?
Eh, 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 eh,
Ta ce to gashi nan dai Abdullahi mutumin kirki ne. Ranar yake take tambaya, take ce a ai Abdullahi ma bai san da a mace ba. To dole ya kai kara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne.
Da ya kai kuma manzon Allah ya kira shi ya ce Abdullahi, ya kake yin haka? Ya ce ni ai da rana ina azumi, da daddare kuma ina kiyamul layl, ina saukar Qur'ani.
Ƙiyamul laili. Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mar ga yanda za a yi. To kaga amma yanzu nawa ne mutum zai je bayan ya aurar da ɗansa, ina nufin ɗa ma kenan, ya ce yana bibiyarsa don ya ga cewa ya yake gudanar da zamantakewar aure.
Wannan abu ne da dama muna buƙatar mu canza su a hankali domin ya zamanto mu kawo ƙarshen waɗannan abubuwa.
To ina ganin kuma lokaci yayi, da fatan Allah ya saka da alheri. Yanzu zan ce a madadin Malam Abdulkadir Ismail da kuma wanda ya sada mu da ku ya sarrafa na'ura, wato Saifullah Ibrahim, ni Aminu Ismail nake cewa mu kwana lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.